Assalamu alaikum, hello guys. Part 2 na wannan video under video editing series wanda muke kawowa daga channel ɗin AJY Media, wanda muka ce za mu koyar da duk wanda yake sha'awan ya koya video editing ya zama professional. Za mu fara tun daga beginning, tun daga basic zuwa ka zama professional. Ko kina so ki fara editing in videos ɗinki na abinci ko marketing abinki, abin da kike kasuwanci ko abin da kake kasuwanci ko company ɗinka, ko idan ma kai teacher ne ko ma menene kai, to wannan videos ɗin za su taimaka maka idan ka kalle su tun daga part 1 har zuwa inda
muka tsaya part 20 ko part 30 ko 50 ko ma menene.
Oh my God! Wow! So wannan shine na biyu, part 2 na wannan video wanda za mu yi bayani akan abin da ya shafi typography. Video na farko mun yi bayani akan abin da ya shafi duk abin da ya shafi abin da ya kamata ku sani game da KineMaster application da za mu yi amfani da shi. So yau za mu shiga kan application ɗin gadan-gadan wanda za mu yi practically akan abin da ya shafi typography. Me ake nufi da typography? Typography ana duk abin da ya shafi text, abin da za ka yi typing duk shine typography. Idan ka sa mai animated text ya zama typography, idan ka sa mai colors ya zama typography, idan ka sa mai transitions ko on beat music, duk na san kuna gani a videos daban-daban. So wannan abu ne mai sauƙi wanda kun saba ganin shi. Za mu yi preview din video din kafin ma na fara nuna yadda za ka yi ka haɗa irin video din. So idan yau ne farkon zuwan ku ga wannan channel ɗin, ku daure ku yi subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku yi liking ga wannan video, domin haka zai ba YouTube dama da TikTok da ko ina su yaɗa videos ɗin a ko ina insha Allah, saboda ƴan uwa su amfana. Don haka na kasa wannan video ɗin kashi uku, wanda za mu yi adding text, sannan mu yi adding animations, sannan mu yi adding colors a wannan video ɗin insha Allah. Don haka ku kalla video ɗin kafin mu fara. Ga video ɗin nan kamar yadda kuke gani. Na'am, assalamu alaikum. Bayan kun shigo application ɗin kamar yadda kuke gani, yanzu za mu danna alaman wato nan alaman plus sign ɗin nan duk, sai ka zaɓa aspect ratio ɗin da kake so. Wanne kana son, na YouTube ne kamar yadda muka yi bayani, ba sai na sake bayani ba, ni zan zaɓa na YouTube tunda wannan video ɗin na YouTube ne. To bayan ka zaɓa, sai yanzu abu na farko da za mu fara shine za mu yi adding background. Yanzu da yake saboda ina son ya zama basic, asalin basic wannan video ɗin, to komai duka abin da za mu yi amfani da shi yana kan application ɗin ne, ba za mu ce ka yi downloading wani abu a nan. Gashi nan za ku ga alaman wato alaman media, a nan ne za ku ɗauko background color ɗinku da kuke so. To bayan ka shiga, kun ga gallery ɗina, duka wannan abin da ke gallery na, amma ba nan za mu danna ba, sai mu je kan inda aka ce background kamar yadda kuke gani. Kun ga background a nan gefe, to sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai ka zaɓa ka yi choosing color ɗin da kake so. Ga sunan color color daban-daban. Idan ma kana son babu color ɗin da kake so, kila kana son ka haɗa wani color, bayan ka zaɓa ka fara zaɓen baki, daga baya in ya so za ka iya canza color ɗin kamar yadda na yi bayani a video bayan na baya. So bayan mun yi, sai ka danna kan OK. Ga OK na anan, kun ga OK, wannan shine alaman OK, sai mu danna shi. Bayan kun danna shi, kun ga yanzu mun yi choosing background, mun samu background baki. Za mu yi ƙara ma background ya ƙara ɗan girma saboda yanayin text ɗin da za mu sa. Kun ga yanayin video ɗin, to zan sa misali ka bar shi a 11.5, ko ya danganta da yadda kake son shi, ko 10. Yanzu ni zan bar shi akan 11.5 misali. Kun ga yanzu yana kan daidai 11.5. Idan kuka duba wajen nan, idan kuka duba za ku ga alaman gashi nan, kun ga an sa 11 seconds, 11.5. So ina so na yanke daidai kan 11.5 ɗin saboda wannan arrow ɗin da kuke gani shi yake nuna cewa yana daidai 11.5, sai na yanke sauran, bana buƙata. Kun ga inda na danna kan wato wannan alaman scissors ɗin nan. Bayan na danna shi, zai tambaye ni trim to right, sai na yi trimming ɗin shi. Yanzu ya zama 11.5 wannan background ɗin kacal. So abu na gaba shine za mu yi adding text, shine abu na farko wanda muka ce za mu fara. In za ka danna, za ka zaɓa text, sai mu je kan layer. Yanzu komai akan layer za mu ɗauko shi, sai mu yi choosing text. Gashi nan, suka shafi text kawai za mu yi bayani. So a video ɗin mun sa hi ko, to hi shine abu na farko, sai mu sa in capital letters, sai mu danna OK. Bayan ka danna OK, sai ka yi ka ɗan ƙara mishi girma. Za ka dinga jawo hannunka kana ja, kana ja. Kun ga yana ƙara girma, yana ƙara ragewa. Da hannuna nake jan ƙasan nan. So bayan ka ja, sai ka zaɓa yadda kake son shi. Misali na bar shi a haka. Kun ga wannan jan da yake fitowa shine kaman shine yake nuna cewa abinka yana kan center, daidai center. Kun gani, idan ka duba za ku ga ja ya fito, shine daidai alaman center. So yanzu idan ya maka haka sai ka bar shi, idan bai maka ba sai ka ƙara. To yanzu kun ga gashi nan mun zaɓa wannan, mun zaɓa hi.
To yanzu abu na gaba shine za mu yi choosing wato font ɗin da za mu yi amfani da shi. In za ka ɗauko font, in za mu ɗauko font, za ku ga letter A a nan gefe, sai mu ɗauko font, mu ɗauko font ɗin da muke so. Bari na zaɓa, ga font ɗin da zan yi amfani da shi, kamar yadda kuke gani, Roboto Bold shine font ɗin da zan yi amfani da shi. Sai na yi selecting. Idan ka je under Android ɗinka, na san shi ma yana kan, ba sai ka yi downloading ba, yana kan wannan ɗinka. Kana zuwa kan Android za ka ga Roboto Bold a ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka danna OK. Ga OK na a gefe, sai mu danna shi. Bayan mun danna OK, to kun ga ya canza. Idan kuka duba font ɗin ya fi kyau wannan, ba kamar wancan na baya ba. To za mu iya ƙara girman rubutun kuma mu bar shi a haka, duk yanda kake so, ya danganta da yanda kake son abinka. To kun ga yanzu na bar shi a haka. Abu na gaba shine, tunda muna so letter na gaba, kun ga mun sa "Hi everyone" ko shine sentence, ko in ce words na gaba shine "everyone". So idan za mu ƙara yin everyone, a maimakon, tunda font duk iri ɗaya ne za mu yi amfani da shi, a maimakon mu zo mu ƙara, wato mu ƙara komawa kan text ɗin nan, kan layer, sannan mu rubuta text, kawai za mu iya duplicating wannan. Za mu iya duplicating shi hi ɗin nan. Yaya za ka yi duplicating ɗin shi ya koma guda biyu? Idan ka danna kan, sai ka danna kan, ka yi highlighting kan shi, kan hi ɗin. Bayan ka yi danna kan hi ɗin, idan ka duba za ku ga wani abu ya fito a nan gefe, gashi nan. Kun ga wannan ɗigo guda uku, sai ku danna shi. Bayan ka danna shi, zai fito muku da abubuwa daban-daban: send to back, send bring front, kaza, sannan duplicate. To wannan duplicate ɗin shi za mu yi amfani da shi. Kun ga duplicate, sai ku danna shi. Bayan kun danna kan duplicate, to yanzu idan kuka duba, kun ga layer ɗin sun zama guda biyu. Kun gani akwai guda ɗaya, sannan ga sunan. Sai bai mu ɗaga shi, yawwa. Kun ga yanzu sun zama guda biyu, da guda ɗaya ne, saboda yanzu mun yi duplicating shi yasa. To ya za mu yi mu kawo hi, mu sa everyone? Kawai za mu jawo, za ka ɗauko hannunka ka sa shi akan hi ɗaya na farko, sai ka jawo shi ƙasa saboda ya zama centered. To kun ga yanzu mun jawo shi ko? To kun ga nan za mu danna, sai mu, ina za ka danna? Nan wajen za ka danna. Kun ga nan wajen za ku danna shi. Bayan kun danna shi, za ku iya canza rubutun. Kun gani, shi kenan. Sai ka sa everyone, misali shi ma in capital letter. In kana so in small letter, sai ka sa. To bayan kun danna OK, kun ga yanzu yayi girma da yawa. To ya za mu yi mu rage? To abinda za mu yi shi ma, bayan mun danna OK ɗin nan, kun ga yayi girma, dole mu rage size ɗin shi. Bai kamata mu yi amfani da shi haka ba, saboda ba zai yi kyau ba idan muka ce za mu yi. Sai mu rage size ɗin shi. Abin da za ka yi shine, kun ga wannan, idan ka ɗan matso da everyone ɗin ɗan gefe hakan nan kaɗan, sai ka ɗan rage size ɗin shi. Da nan ake ƙara size kuma da nan ake ragewa, kamar yadda muka ƙara muka rage namu. To mu ɗan rage shi ya ɗan zama daidai. Kun ga idan jan nan bai fito ba, to bai yi centered ba. Idan kana son shi da a center, akan center, to dole jan nan sai ya fito, shine yake nuna center, ya zama daidai kan center. To yanzu zaka iya barin shi haka ko kuma ka ƙara, ya danganta da yadda kake so. Bayan ka danna, sai ka danna alaman OK a nan gefe. Bayan kun danna alaman OK ɗin nan, to yanzu abu na gaba shine sai mu ƙara duplicating, tunda kun ga text na gaba shine mene? Welcome, welcome back, hi everyone, welcome back ko. To yanzu zan ɗan ƙara speed na wannan video ɗin saboda mu wuce time, tunda mun yi guda biyu, na san sauran za ku iya. Bari na ƙara speed ɗin video ɗin. Yauwa, yanzu kun ga mun gama adding duka text ɗinmu. Yanzu abu na gaba shine mu canza colors. Daidai hi ɗin, ku yi highlighting kan jan hi ɗin, daidai kan hi ɗin, ku danna shi a nan ƙasa. Kun ga inda nake danna ko? Bayan kun danna hi ɗin, zai fito muku da nan gefen, sai ku danna kan alaman color. Bayan kun danna kan color, sai ku zaɓa red color misali. Bayan kun zaɓa, na zaɓa color red ne, kai kuma zaka zaɓa color ɗin da ka fi so. Sannan everyone za mu iya barin shi a fari, welcome ma za mu iya barin shi a fari. Sannan shi kuma black back ko sai mu sa shi ya zama blue. Duk wanda ba su shiga group ɗin ba, sai su yi daure su shiga saboda tambayoyi da sauransu. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a cikin group ɗin, musamman idan akwai kila abin da dole sai an tsaya an ƙara maka bayani, to zan iya maka video ko da ɗan minti 2 ne, minti 1, na tura maka insha Allah duk bayanin da. Saboda haka idan duk mai tambaya ya mana tambaya a comment. Yauwa, idan ka mana tambaya a comment, idan ya kai sai mun muka a personal, sai mu je mu yi personal insha Allah. To yanzu kun ga mun zanna alaman color, mun sa color shi ma blue, sai mu zanna OK. Bayan ka danna OK, kun ga yanzu mun samu colors guda biyu, yayi kyau ko? So abu na gaba, tunda wannan basic ne, abu na gaba shine su ma na biyun za mu yi adding. Abu na gaba, bari mu fara adding animation ga text ɗinmu saboda yadda zai fito da kyau. Bari ku ga yadda ake adding animation.
To yanzu za mu yi amfani da animation. Yanzu za mu yi adding animation kamar yadda na ce. To ga inda za ku danna, sai ku danna kan kowane text. Kun ga na farko shine hi. Bayan ka danna kan hi, to sai mu je kan inda kuka ga, za ku ga inda aka sa in animation. Kun ga wannan alaman shi ma na animation ne idan kana so ka adding custom animation. Amma za mu yi amfani da wannan tunda basic ne. To za mu yi amfani da in animation, sai mu yi choosing in animation ɗin nan, sai mu yi choosing animation. Ga sunan daban-daban, kun gani akwai pop, kun gani akwai slide right, akwai slide left, akwai ga sunan dropping. Duk yanda kake so animation ɗinka ya zama scale down, so beautiful ko. To yanzu ni zan zaɓa, bari na zaɓa enter slide, gashi na ƙasa ƙasa, zan zaɓe shi enter slide down. Idan kuka duba gefe za ku ga inda aka sa waɗannan. To speed ɗin yanda animation ɗin zai fito, idan kuka sa in 1, kun ga na sa 1, kun ga yanda animation. Idan kuka sa 1.5 zai zo slowly slowly, bai kai 1 sauri ba. Idan kuka zo 2 point, ga sunan daban-daban, sai mutum ya zaɓa 3 point, kun ga yanda ya zama slow. To ya danganta da yanda kake son aikin ka ya zama, yanayin video ɗinka. Yanzu ni zan bar shi a 1 point saboda shine daidai yanda zai fito kamar yadda kuka ga a wannan video ɗin. Bayan na sa 1.5, su ma sauran sai na yi sauri na sa musu animations. To yanzu shi abu na biyu shine everyone. Zan sa everyone. Bayan na danna kan everyone ɗin nan, sai na je kan in animation ɗin, shi ma na danna mishi, bari na sa mishi enter slide down up. Sai na zaɓa wanda kake so kai ma. Bayan na ka zaɓa wannan, shi ma 1.0 zan bar shi. To sai mu je welcome kuma, shi ma mu sa shi animation ɗin shi in animation, ba mu buƙatar wannan. Bari na je shi ma na sa mishi enter slide right misali, ya danganta da wanda kake so. Enter slide right, kun ga yadda zai ba da shapes kala kala. Kun ga wannan duk zai yi attracting viewers ɗinka idan masu kallo ne. Idan kana son mutane su gane me kake nufi, duk idan ka sassa waɗannan abubuwan animation da menene text ɗin nan, zai taimakawa masu motivational speak. To ga dama ta samu, idan kuka zo yin ba kwa son nuna fuskan ku, idan kuka sa duk waɗannan, kuka yi typing abubuwa daban-daban, sai ku sa musu animation yadda zai ƙara, yadda zai sa mutane su wannan. Yanzu shi ma wannan bari na sa mai enter slide left. Yawwa, kun ga yadda zai fito. To bari na play. Kun ga inda ake danna play ko alaman play nan anan, sai na danna play. Kun gani, so beautiful. Amma yanzu idan kuka duba, mun yi shirme, kaman kusan bai yi kyau sosai ba saboda sun fito a lokaci ɗaya. Ta yaya za fito a lokaci ɗaya? Ba haka muke so ba. To muna so su fito daban-daban ne. To sai mu yi timing. Yanzu za mu yi amfani da ƙwaƙwalwa sosai. Dole mutum ya zama creative akan irin waɗannan abubuwan. Kun ga menene hi ne na farko ko? Hi shine ya kamata ya fara zuwa. To sai mu zo yana zuwa za mu tsayar da shi, sannan mu yanke. Bari ku gani dai. Yanzu kun ga hi ya fito ko? Shine first, ba mu yanke komai ba. Sai mu je kan daidai inda zai fara, inda animation ɗin shi zai zo, hi ɗin. Bari ne na sa shi ku gani. Kun ga hi ya zo, kun ga daidai inda ya sauka, kun gani hi. Ku dinga duba ka ku duba everyone da welcome da back ɗin nan, ku duba hi yanda zai sauka. Daidai inda hi ya sauka a nan zan tsaye da hannuna. To kun ga ya sauka a nan. To sai na tsaye da hannuna, nake sawa a daidai kan wannan timeline ɗin, duka a kai daidai nake sawa. Hi na sauka daidai, to zan tsaya. Kun ga ya sauka 0.8, gashi nan kamar yadda kuke gani. To a daidai lokacin shi kuma zan yanke everyone. Kun gani, yanzu zan yanke everyone, sai na je everyone shi ma na datse shi kamar yadda na datse a farko. Sai na sa alaman nan, sai na sa trim to left. Kun ga nan ne trim to left. To yanzu kun ga ya na yanke. Idan ka duba, sai hi ya fito tukunna, everyone zai fito. Kun gani? Yawwa. To yanzu su ma sauran zan musu haka. Bari na yi sauran ku gani. Welcome shi ma shine na biyu. To shi ma hi, everyone na hawa sama na yin animation na fitowa. To zan shi kuma zan datse shi kuma zan yi trimming welcome. To bari na sa ku gani. Yanzu hi da welcome, everyone kawai za ku kalla. Kun ga everyone ya sauka a point 6. Okay, point daidai point biyar mu gani, daidai point 7 ya sauka. So zan datse shi kuma daidai wannan welcome din. Bari na je kan welcome shi kuma, idan na shi danna alamar scissors, sai na danna trim to yake sauka. Saura back, shi kuma shi ma zan datse shi daidai welcome na zuwa, shi kuma zan datse shi. Yawa, kun ga welcome ya zo ko? Bari na sa back ɗin ku gani. Ga back nan shine na biyu. To bari na sa. Yawa, kun ga welcome ya shigo. To daidai kan welcome ɗin sai na datse back ɗin. Yanzu kawai shi ma sai na danna trim to left, shikenan. Yanzu bai ku gani, za ku ga abin ya fito, ya fito. Kun ga yayi shape, yayi shape in me ake kiran shi? Kun ga yayi shape haka. Me muke kiran shi a mathematics? Na manta.
Echelon form, yawa, echelon form. Kun ga ya ba da echelon, yawa. Akwai wannan language na mathematicians ne. So yanzu sai na yi playing, ku ga inda za su fito. Kun ga hi ya fito, everyone welcome. To idan muka sa music in, za ku ga ya ba da cool abu, ya ba da abubuwa masu kyau, ya zai attract ɗinka, zai ƙara kyau sosai. Zan yi playing insha ƙarshe insha Allah. To yanzu sai mu je text na biyu. Kun ga mun sa "Hi everyone, welcome back" ko "in this video a today" ko mun sa today ne a wancan video din ko, kamar yadda kuka gani. Kafin nan, abu na gaba shine bari mai adding out animation, shi ma ya zama duka sun yi fading. Kun ga za mu danna kan hi ɗin nan, a ƙarshe za mu sa out animation kawai saboda su zama sun yi fading, sun fita ba tare da nan. Idan kuka duba nan, za ku ga inda na sa, inda aka sa out animation. Za mu danna kan out animation, sai mu sa fade, shine number one. To bayan ka sa fade in, duk za su fita. Sauran su ma haka zan sa, zan yi speeding video din ko na yi pausing video din na sa duka fade fade gaba ɗaya. Idan ku duba, idan na yi bayin pausing, bayin playing, ku gani, kun gani, za ku ga sun yi fade a lokaci ɗaya. Yanzu duk na sa musu fade, kun ga sun ɓace duka. To daidai suna ɓacewa, shi kuma today zai fito, zai zo daga baya daidai today. Kun ga suna ɓacewa daidai, sai na je daidai da hannunka za ka ta gyaggyara komai. Wannan editing in video ɗin nan is very simple, yawa, kawai ka ta practice ne, yana buƙatar practice da kuma fitar da abubuwa masu kyau. So yanzu kun ga mun sa daidai kan wannan, sai mu yi adding today, sai mu je kan layer, mu je kan text. Duk kun saba da wannan. Yanzu kun ga this videos din mu kawai zan tsallake wasu abubuwa ne saboda yanzu kun zama professional insha Allah akan waɗannan abin da ya shafi. To shi kuma idan kuka duba ya na dan na ƙara girman, bari na ƙara girman shi, na ƙara girman today din. Kun ga today ko? Zan ƙara girman shi da nan hannunka zaka danna, sai ka ƙara girman shi. Bayan ka danna girman shi, to kun ga nan, idan ka duba video ɗin nan, today din ya zama yana gefe. To abin da zan yi kenan a yanzu. To abu na gaba, kun ga wannan video din ko, ina fatan bai yi tsawo sosai ba, ku tsaya ku kalla saboda koyan irin abubuwan nan dama sai mutum ya bata lokaci sosai. To yanzu kun ga hannuna inda na danna, zan mai lankwasa shi. Kun gani, bayan na lankwasa shi za ku ga red abu na fitowa, kun gani? To shine yake nuna ya zama centered. To amma zan kai shi gaba hakan nan daidai yadda kake so. Kun ga zan bar shi haka. To bari na canza font. Farko shine idan na AA ɗin nan, sai na zaɓa the same font, su zama kawai the same. Amma idan ka ga wanda ya fi maka, to sai ka zaɓa. Amma dai idan za ka yi irin waɗannan, musamman especially idan za ka yi magana ne ka sa, to ka dinga zaɓen font masu kyau waɗanda zai attracting. Abinda wasu graphic designer suke mistakenly kenan, mutum sai je ɗauko wani font da ba a ma ganewa, ba a ma gani sosai. To duk wannan duk za mu zo mu yi bayani daga baya insha Allah. Amma yanzu dai kusan ga font da zan ba ku font masu kyau wanda ya kamata ku dinga amfani da su. So yanzu sai mu canza color, sai mu je kan nan ko, to mu je kan color, sai mu zaɓa color ɗin da muke so. Bayan ka zaɓa color ɗinka, yanzu ya kamata mu fara duplicating, wato mu fara ya zama abin guda biyu, today ɗin guda biyu, saboda kawai mu dinga duplicating muna canzawa. Amma dai tunda mun ɗan lankwasa shaka, shi ma bari mu we will, we will, we ɗin nan, bari mu shi ma mu sa mishi kawai font ɗin shi daidai kan. Kaka da kuskura ka matsar da wannan. Idan ka kuskura ka matsar da shi, to dole sai ka zo ka ƙara center abin daidai kan wannan today ɗin. Kun ga today ko? To yanzu sai mu ɗauko shi ma today a we ɗin nan ko, shine abu na gaba. We mu bar shi haka, sai mu sa OK, shi ma mu ja shi. To sai mu sa shi daidai inda kake so. Shi ma mu canza mishi font, sai ka danna kan A ɗin nan, mu zaɓa font, ka yi selecting font ɗin da kake so. Bayan ka yi selecting, mun zaɓa wannan. So mun zaɓa wannan font ɗin yayi, kuma size ɗin yayi daidai haka. Kawai abu na gaba shine mu canza color. Amma kafin mu canza color, mu fara duplicating ɗin shi into we will create menene this, we will create this. So we will da kuma create da this duka za mu yi duplicating yanzu. Za mu yi duplicating we ɗin nan into kaman three part ko, duplicate ɗaya, sai mu ƙara dannawa, mu ƙara duplicating biyu, mu ƙara dannawa, mu ƙara duplicating uku. Kun ga three part. To yanzu kawai zan ɗauko kowanne, kawai ka danna kan will ɗin nan, kan we ɗin. So bayan ka danna kan we, sai mu je gefe mu ja shi haka. Kun gani, na ja shi gefe. To sai mu canza rubutun, mu sa will. To will ko capital letters. To will. To kun ga yanzu shikenan. Idan kana so ka ɗan rage size ɗin rubutun, zaka iya ragewa, ya danganta, wal al'amru ilaika ko. To ni dai zan bar shi a haka, ya yi girma sosai, amma dai haka zan bar shi saboda ku gan shi baro baro sosai. So sai mu ƙara danna, ko kuma ta mu yi duplicating we ɗin nan, sai mu ƙara danna OK, sai mu je kan we ɗin nan, mu ja shi sama.
Ko shine abu na gaba a wannan video din ko da kuka yi previewing. Kun ga create shine abu na gaba, amma dole mu rage girman create ɗin, ya girma sosai. Ni zan bar shi a haka, kai ma yanda kake so, ganin daman ka ne, duk yanda kake so ka bar shi. Ni dai wannan sample video ne kawai, ba wai mun yi shi ba ne. Sai ɗayan wheel ɗin nan, shi kuma za mu zo, shi kuma shine na disc. Sai mu zo mu canza shi ma, mu sa this. Yawa, bayan ka sa disc shi ma mu rage mishi ko kuma mu bar shi haka, ya danganta da yanda kake so ya zama. Bai mu dan rage create ɗin nan ya zama simple, sai mu sa wheel ɗin nan shi kuma ya zama high. Yawa, to idan kana canza font, kai zan ba ku tips na yadda za ku sa, yadda za ku yi videos ɗinku insha Allah. Amma a cikin group za mu yi bayanin nan, zan yi bayani duk yadda za ku sa abubuwan ku su zama very nice, yadda zai attracting. Ni idan na yi ma video nan daɗi nake ji, ina fatan kuma kuna kallo kuna jin daɗin shi. Sannan to yanzu color za mu canza, saboda ba za mu bar shi a fari dukansu ba. Don mu canza color ɗin, ga wani color nan, waɗanda suke abin da suka shafi color sai su faɗa mana sunan color ɗin a comment section. To sannan kun ga mun canza wheel, sai kuma this. Duk wanda bai joining group ɗin nan bai sauri joining. To idan ya cika to ba to akwai aiki a gaban ka. Na bar shi a blue, kai kuma sai ka zaɓi color ɗin da kuke so. To yanzu abu me abu na gaba, wa zai faɗa me abu na gaba? Kamar yi min comment section na ga wa zai fi faɗa min. Akwai kyauta da zan ba da akan musamman ga waɗanda na ga suna ƙoƙari sosai, suna turo mana duk abin da muka yi insha Allah. So yanzu abu na gaba shine za mu yi adding animations ga kowanne. To yanzu shine babban aiki, sai mu je mu yi selecting. Za mu fara selecting today. Idan na today yake, bayan na yi selecting today, sai na je kan in animation, na sa mishi mene, na sa mishi abin da kake so. Sai ka sa misali idan na sa mai slide right, za ka iya sa abin da kake so. Ni zan bashi a slide right duka a 1.1 1.0. Sannan na je wheel out animation din, shi ma na sa mai fade, saboda kawai ya zama duka su zama fade. Amma in kuma baka son fade din, zaka sa abin da kake so ko. Sai wheel ɗin nan shi kuma mu sa shi ma mu sa mishi in animation, mu sa, zan yi sauri, zan ƙara speeding na video din saboda na san duk kun iya wannan yanzu. Shi kuma wheel din bari na sa mishi slide left idan, amma zaka iya barin shi ma haka. Sannan shi wheel ɗin nan shi ma mu sa mishi wani abu, slide in animation slide up, sannan fade out animation, amfani da shi out animation, na sa mishi fade. To yanzu idan kuka duba, idan na yi playing din shi, za ku ga yadda zai fito. Yawwa, amma kun ga sun fito a lokaci ɗaya. To su ma za mu bi su mu yanke su daidai inda muke son su. Bari na pause in video na yanke su, idan na sai ku kuma sai ku yanke su duka, mu ga wanda zai turo mana da nashi sharply. Sannan create shi ma wheel na fitowa, shi ma mai cutting wheel. Yawwa, wheel ya fito, sannan mai cutting create. Yawwa, sannan me ya rage? This shi kuma pop up ne ko? Shi kuma create na fitowa, shi ma mu yi, yawwa, sai mu yi cutting to this. To wow, so amazing. Na san wannan abin yayi kyau sosai. Yawwa, kun gan shi, basic typography for beginners. To da shi ne shi sai na danna alaman plus sign ɗin nan. Bayan ka danna sai ka yi selecting. Bari na je daidai kan inda nake son music in ya fara in shi. Kun ga inda aka sa trim or split, sai na je kan trim to left, sai na yi selecting. Na farko shine trim to left. To bayan na danna kan shi, kun ga ba zai fara daga farko ba. Ya zan yi? Sai na danna, na matse kan shi music din, na matse daidai kan music din, sai na dawo da shi left, na je na kai hannuna ya zama, na tafi da hannuna left ko. To sai na je matse shi, kun ga ya zo left. Yawwa, ya zo tun daga farko. Yanzu tambaya a nan shine, ta ya zan yi amfani da wannan abu? To wannan abun, idan dai ka san za ka yi faceless video, irin waɗannan abun za su taimaka maka sosai. Duk wani faceless video da kake so ka yi amfani, idan kina so ki yi faceless video, ko kana so ka yi na business ɗinka, ko kuma na wani brand ɗinka, ko wani abu ma makamancin haka, kai ko ma na Islamic ne kawai, kila kana so ka ba da ilimin da ya shafi addini, to kana so ka ja hankalin attention of audience, na audience ɗinka, attention of your audience, ko attention na wani mutum, to duk irin ka musu amfani da wannan. To zan yi ƙarin bayani a WhatsApp groups insha Allah. So yanzu shikenan, sai mu je video. Ka kuma ta ku yi sharing wannan link, kawai ku yi sharing a WhatsApp status ɗinku da group ɗin da kuke da su, saboda mutane su amfana. Allah kaɗai san mutanen za su amfana da waɗannan videos ɗin, musamman masu sha'awar su fara editing. Ko kuma ta kuma na ce wannan application da muke amfani da shi kusan application ne na Kusan application ne na kaman na system, yawa, kaman software ne, kaman wanda idan ka kware da wannan zaka iya amfani da Adobe da wasu Filmora, su Camtasia, duka insha Allah. Duk wannan su ne basic. To ku kware sosai, in Allah zai taimake mu. Mu haɗu a video a part 3 na video ɗinmu insha Allah, wanda za mu yi bayanin abubuwa su ma masu muhimmanci sosai. Kada ku yi missing, ku tsaya insha Allah a video na gaba, part 3 insha Allah. Mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.